Harith wal Layth an Bukair ibn al-Ashajj anna al-Mughira ibn Shu'bah ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qad qatala ashabahu, ya kashe abokansa, ya kwashe dukiyar. Waja'a bi ganaimihim, ya zo da dukiyansu. Fatarakaha Rasulullahi, annabi bai karɓa ba. Wa aba an yuqarribaha, ya ma ki yadda kada ya kusanto da ita ba, ba ka musulunta ba da dukiyar ka, an je riƙe dukiyar ka. Wa huwa kafiru wa hum kuffaru. To saboda kaga wannan yayi daidai da wanda bawan da ya taho da dukiya daga garin abokan fada, ya zo yi kasuwanci, ya zo yi wane ne, shikenan ya musulunta. Kila wannan ma za su iya turo bayi, je in ka je ka sayar da kayan nan ka dawo da kana da kaza da sauransu. Kaga da yake bawa ne zai shiga haɗari, baya tsoro duk abin da zai faru. Shi kuma da ya tashi sai ya amfanar da kansa, sai ya musulunta abunsa kawai. Ibn Wahab ya ce anil Laythi an Rabi'ata annahu qala fi qibti, ba qibti ne farra da ya gudu min ardil aduwi, daga ƙasan makiya, bi malin wa alaihi aljizya, kuma sannan ana bin sa jizya. Qala almalu malu alladhi farra bihi, dukiya dai ta wanda ya gudu da dukiyar ne. Wa in ja'a musliman, ko da ya zo ya musulunta, fal malu lahu wa huwa min al muslimina, shi kuma wannan yana daga cikin musulmai. Qala Ibn Wahab rahimahullahu an Uqbah ibn Nafi' an Yahya ibn Sa'id annahu qala man asarrahu al-aduwa, man asirahu al-aduwu, duk wanda makiya suka kama shi, fa atamanuhu, sai suka ba shi amana, ala shay'in min amwalihi, falyu'addi amanatahu ila man itamanahu. An kama shi, makiya suka kama shi, suka ba shi amana, fa atamanuhu, saboda mu al'umman annabi ana taimakon mu ne da amana, tsare amana. Ko tawa muka ba mutum amana ta mu cika. Duk inda kuke adawa da shi, in ma za a yi adawa a yi ta bayan ka ba su kansu. Suka kama shi a duhu ɗin nan, fa atamanuhu ala shay'in min amwalihim, to falyu'addi amanatahu ila man itamanahu. Amma abin da ya kwasa fa na shi ne. Wa in kana mursalan, in aiko shi aka yi, yuqaddaru ala an yatakhallasa minhu, sai a kaddara yadda zai sutale da gare su, wa ya'khudhu min amwalihim ma qadara alaihi, zai ɗebo dukiyarsu abin da zai iya ɗebowa, amma banda wanda suka bashi amana. Mimma lam yu'taman alaihi falyafal, sai san yadda zai yi sutalo, amma wannan amana da aka bashi ya biya su, ya kai musu amana su, tunda Allah na taimakon mai amana, mai tsare amana. Ko dukiyar kafiri ne kakka taɓa masa, balle ta musulmi. Ba za ka tashi gwada wayanka ba sai inda aka baka amana. Inda aka baka amana ba yadda za a aikace amana wurin, ko da kafiri ne. Ya isa ko?